Sai a buɗe masa gidan aljanna ya ganta, ta ɗan buge shi, sai a rufe. Sai a ce, "Ka taɓa wahala a duniya?" Sai ce, "Me duniya, me wahala?" Ai bai taɓa sanin wahala ba. To tashin hankalin rayuwa ita ce mutuwa. Duk inda kai sai ka mutu. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Da kar ka zama mai cin amana, ka murkushe dukiyar wasu, ka zama kai ne sababin jefa al'umma barkatai cikin talauci da wahala da kunci da matsi. Kar kai wannan. Sannan kuma ta'diyatul amin ma yajibu alaihi min haqqin li ghairihi. Mai amana ya bayar da abin da ya wajaba a gare shi na hakki ga wani shi. Duk wanda kwabon wani yake gindayawa ta gabansa, ka ba shi hakkinsa. Promotion ne na mutane, kakka musu bakin ciki saboda kana babban ma'aikaci ka hana su. Wallahi za ka bar kujerar, wallahi lokaci ne da ita, ka ta tura su. Matukar mutum ya cancanta, ka bashi. Nawa ne ƙarin da za a masa? 50,000 ne ko 20,000 ko 30,000 ya ƙara cefa ne? Me yasa za ka zama mai bakin ciki? Ba ka so wani ya ci gaba, ba ka so wani ya samu yalwa da wadata. Ka matse, ka takure, ana kuka baka san ana kuka ba. Ko kuma hakkin mutane ma'aikata yana hannunka, kai za ka sa hannu ka ba su, ka riƙe, ka ƙi ka bayar. Amma kai kuma akwai wata rariya a gefe da take ta zirarewa, abubuwa suna ta tafiya, ga kuma hakkin ƙananan ma'aikata a hannunka, ka ƙi ka ba su. Wannan cin amana ne, wannan kuma zamba cikin aminci ne, saboda an yadda da kai, an aminta da kai, kuma ka tauye hakkin wani. Sannan ihtimamul amini bi hifzi mastu'mina alai. Duk wanda aka aminta da shi, aka bashi ya kiyaye wani abu, to ya kiyaye wannan abu. Kada ya bari wani ya sarrafa shi yanda ya ga dama, kada ya bada dama wani ya yi rashin gaskiya a ciki, sai dai abin da ya fi ƙarfinsa ba yanda zai. Na'am, akwai abubuwa da suna faruwa a wurare na ayyuka, wasu abubuwan a ɓoye suke, ba sa bayyana. Akwai abin da daga sama za a turo a ce ka yi kaza, ko ka yi ko ka bar wurin, ko kai ko ka samu matsala, ko kuma a ƙulla maka wani shegen sharri. To ya za ka yi? Kaga wannan illa man ukriha kenan wa qalbuhu mutma'innun bil iman. An tilasta maka ne ba yanda za ka yi, kai ka san cewa ba daidai ba ne, kuma wani ya ce ka yi wannan ba daidai ba. Idan ka ga za ka iya hana kanka aikata wannan kuma ka tsallake ka sha, to duk inda za ka murƙushe wannan rashin gaskiyar, ka yi ƙoƙari ka murƙushe. Jama'a, wannan abun a dunkule, wannan abun a dunkule shine yake damun mu yau a ƙasar mu ta rashin gaskiya da cin amana. Ba gaskiya sai wanda Allah ya zaba. Kuma na ƙasa su zagi na sama, na sama su zagi na ƙasa, kowa yana zagin kowa, kuma na ƙasan shi ma bai da kirki ƙwarai. Ƙaramin mutum talaka ba shi ne ake ta cewa an zalunce shi ba? Ba shi aiki, ka ba shi 250,000, ka ce ya je kasuwa ya siyo maka kaya, ya maka kaza a gida, ka sha mamaki. Wallahi sai ya siyo maka kayan 65,700, ya baka rasit ɗin 250,000. Ko ba haka bane ba? In ka ba mai gyaran ruwa sai ya cuce ka, mai gyaran NEPA sai ya cuce ka, mai kaza kaza sai ya cuce ka. Mu ma halin mu ba kyau. Yanzu wanda ake gani talaka ne yana cikin halin matsi, an takura shi, baya cikin kaza, malamin makaranta, malamin firamare, malamin kaza, je ka ga ƙarfe nawa ke zuwa makaranta. Ba 'ya'yan talakawa ka tara ma ba? Akwai cin amanar da ya wuce wannan? An baka ofa, ka saka hannu, zaka zo ƙarfe 8, baka zo ba sai 11, kuma ƙarfe 1 saura kwata ka yi alwala, ka je masallaci, ka tashi. Ku rinka lura yanzu da makarantu da ake da su da yawa, musamman makarantun gwamnati da ba a kulawa. Wallahi akwai yaran da sai 10 suke tafiya. Me yasa? Malaman ba sa zuwa. Wannan malamin makarantar fa shine zai zauna a dandali yana shan rake, yana dura ashar, yana zagin shugabansa. Ba mu da gaskiya a cikin mu'amalolinmu. Ɗan kasuwa, muna kuka, muna cikin matsi. To samu wani ɗan kasuwa, ka ɗauki naira miliyan 20 ka bashi, ka ce da Allah za mu yi mudaraba, za mu yi kasuwanci, bayan shekara a zo a yi lissafi, ka sha mamaki. Ya gama zage-zage cewa an matsanta masa, an takura masa, shi ma kuma ga wani ya turo masa dukiya, ya matsanta mai, ya takura, ba zai riƙe amanar ba. Wani yana ta magana, wallahi mutane sun tara biliyoyin kuɗi a cikin bankuna, sun rasa yadda za su yi da su. Na'am, dole su tara kuɗi biliyoyi saboda ba aminai. A wani yana da miliyan 1000, Wallahi ya kwamace gwanda ya bar wa banki ta ɗaukar interest tana karuwa, kuɗin su ta zama a haka, in ya mutu 'ya'yansa sun ce akan ya je ya buɗe wani kamfani da zai kashe wannan, saboda za a cuce shi. Akwai mutumin da na sani, billahi azimu na san shi, wannan bawan Allah attajiri ne, yaran su suka karya shi kuma su ne sababin kashe shi. Irin wannan wa'azin ake yi, ya zuba kuɗi, ya zuba, ya buɗe harka, yara suna murna. Umra kawai ya tafi sati 2, da ya dawo ba komai, sun yashe shi. Daga nan sai zuciya ta buga, sai asibiti, sai Indiya, sai dawowa gida, sai lallabawa da sanda, sai damuwa. Ya je kotu, ya ga abun ba kanta, sai aka fara mai lissafin fatora ba daidai fa za a yi. Haka ake yi a ƙasar nan, ko ba ka ba ne? Sai abin da Allah ya zaɓa. Ka zo kana bin naira miliyan kaza, a zai ce to za a bayar, kai kuma nawa za ka bayar? Ka faɗa, in ka ga dama ka je BBC ka faɗa me zai faru, ba abin da zai faru, Najeriya ce. Da haka wani lokacin ma in bashi ya kama ka haƙura ma, kar ma ka je kotu, kar ma ka je gurin ɗan sanda, gwanda ma ku yarjejeniya a gida ya baka kawai abin da zai baka. Ko kai ta annabi kawai ya ce in kana bin bashi aka ƙi biya ka, kawai kai haka, kai haka, ka ce kai na raba gida biyu, ɗauki rabi ka bar rabi, shikenan. Da masu karɓan bashi suna da sun huta haka, haka annabi ya ce. To kaga ashe rashin amanar sama ne da ƙasa. Idan wancan muna zargin sa yayi kaza yayi kaza, to mu ma wallahi mu ji tsoron Allah. Yanzu akwai mutanen da malam suna zaune, wallahi tallahi ba su san ofis ɗinsu ba, kuma suna karɓan albashi. Ofis ɗinsa bai san shi ba, ina ne kake sa hannu, ina ne ofis, bai san shi ba, amma yana da salarin da ya fi naka. Akwai 'yan gata an ɗauke su a wuraren ayyuka masu tsada, amma 'ya'yan manya ne, ba sa zuwa aikin, kuma an san su, kuma ba wanda zai magana. Kaga cin amanar tana da yawa. Ga hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa alamar munafiki guda uku ne. Idan haddasa kadab, kun san hadisin, da zarar ya zo zance sai ya yi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlaf, idan ya zo ya alƙawari sai ya saba alƙawari. Wa idza tumina khana, idan aka bashi amana sai ya ci amana. Jama'a, cin amana rushe takawa ne. Cin amana alama ce ta rashin imani, alama ce ta munafurci. Amanar mata akan maza ko amanar maza akan mata. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba a Hajjatul Wada'i, ya ce ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah. Ku ji tsoron Allah dangane da mata da suke hannunku. Kun karɓi waɗannan mata ne da amanar Allah. Duk wanda aka aura masa mace, amana aka bashi. Kaga shi kowa akwai amana akan shi. Akhadhtumuhunna bi amanatillah, kun karɓi wannan mata ne da amanar Allah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, kuka halatta farjin su, da haram ne a gare ku, amma da kalmar Allah da aka ɗaura auren ku aka halatta maka ka haɗu da matar da da haramun ne ka haɗu da ita. Wa inna lakum alaihinna alla yuta'na furushakum ahadan takrahunahu. Kuna da hakki akan matanku, kada wata mace ta shigo da wani mijinta, ai ta shigo da wani ba mijinta ba shimfiɗar mijinta, ta kawo wani mutum da mijinta bai yadda da shi ba, ta kawo wani mutum da mijinta bai amintu da shi ba gidan mijinta, haramun ne. Ku ji wannan hadisin. Haramun ne mace ta bari wani ya shiga gidan mijinta bai san shi ba ko bai yadda da shi ba. Ko ƙaninki ne uwa ɗaya uba ɗaya, mijinki ya ce bai yadda da shi ba, to kar ki kawo shi gidanki. Ke ɗin ki tafi gidanku ku je ku gaisa. Me yasa bai yadda da shi ba? Wataƙila ɓarawo ne, sata yake masa. Me yasa bai yadda da shi ba? Ya ga yana masa wasa da 'ya'yan matan shi. Tunda an samu yanzu, an samu lalacewa da cin amana. Ƙanin matar ka zo yana neman 'ya'yanka mata. Ba ku gane ba, ƙanin matarka ya nemi 'ya'yanka 'yan mata, 'ya'yan yassa. To ba dole mutane sa ido akan gidansu ba? To ko ƙaninsa ne uwa ɗaya uba ɗaya, in ya ce bai yadda ba ya shigo gidansa, ke haramun ne ki bari ya shigo. Ƙanin miji ko ɗan gidan babba. Ɗabi'ar da mata suke da shi na barin maza suna shiga gidajensu ba tare da doka ba. A ƙa'ida a shari'a mace ba ta shigo da wani kowaye Gidanta sai da izinin mai gida. Ga Abu Sufyan, baban Ramla ne, bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba mata Annabi ce. Babanta ne zai kawo mata ziyara gida, sai da ta kira Annabi take gaya masa ce, ga babana zai zo, in ba shi dama? Ki ji wannan magana. Ya ce ba komai. Ya zo gidanta, ya tinkari shimfidar Annabi zai je ya zauna shimfidar Annabi. Ha, sai ta fuske shimfidar, ta ce, sai ce, a ya ke yata, matsayina na Abu Sufyan, kina ga na fi ƙarfin in zauna a wannan shimfidar ne saboda ni Abu Sufyan ne na fi ƙarfi? Ta ce a'a. To ko kina ganin ni ban isa in zauna a shimfidar Annabi ba ne mijinki? Ta ce eh, li'annaka mru'un najis, saboda kai najisa ne. Babanta ne ta hana shi ya zauna a shimfiɗar menene mai gidanta. Amma yau matanmu saboda rashin tarbiyya, ƙawarta za ta zo mata bakunta, wallahi akan gadonka za ta kwana. Wani irin tunani ne, gajeren tunani da ƙazanta da rashin hankali. Ban ɗakinka, private ban ɗakinka, sai a matarka ta rinka shigar maka da baƙi ciki da gajeren wandonka a ciki, ya shiga uku. Haka ne mana. Ko mace ta zo ta yi baki ta shigo da ƙawayenta private ɗakin mijinta, haramun ne mace ta kawo wani mutum gidan mijinta in bai yadda ba. Da haka dole sai an sanar da shi. Kaga wannan shine fassarar hadisin, kada su bari wani ya shiga gidan mijinsu wanda ya karahunahu, ba sa so. A kiyaye wannan, shi ma mai amana ce. An halatta muku matanku da amana. To ya ku yan uwana, yanzu kuna ganin za mu tsira a wajen Allah da amanar auratayya da take kanmu? Jama'a, mata suna kukan cewa an aure su amma kamar ba su da maza. Ga wani karatu kuma na daban. An aure su amma ba miji. Kamar ya ba miji? Mijinta bai da lokacinta, mijinta baya sauraron ta. Ina faɗin wannan maganar, kar ka rinka tuna matarka kana jin haushi, ka tuno yarka budurwa da ka aurar da ita, wani yake mata azaba irin wannan yanayi. An hana su je su nemi maza, an hana su je su yawo, an hana su kaza. Aka ce wannan shine mijinki. Kai an halatta maka mata ɗaya, biyu, uku, huɗu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Amma abun mamaki, zaka tirke mai yar bayewar Allah, baka da lokacinta. Wallahi akwai matar da tace tsakaninta da mai gidanta yau shekara 7, lafiyarsa kalau. Me ya faru? Ta ce malam, an dai samu matsala. Me matsala? Wasu matan yake alaka da su. Yaya za a yi? Ba zan iya rabuwa da shi ba, muna da 'ya'ya suna jami'a, mun aurar da wasu. Ni kuma shekaru na malam ban kai shekarun da zan wadata bani da alaka da namiji ba, ban isa ba. Amma mutumin nan baya yi na, baya sauraron ta. Suna nan barkate, ba wai don ciwo ba, ba don rashin lafiya ba, ba don cuta ba, tsabar ra'ayin riƙau da cutar da bata. Hakki ne, ba daidai ba ne mutum ya auro 'yar mutane ya ajiye ta yana mata azaba. Shekara guda wani ya kwashe ya rabu da ita, wai aure yayi da yana da matar shekara 9 suna tare. Allah ya taimake shi ya fi ƙarfinta ya ƙara. Tun da ya zo daga ɗan kwana, kwana nawa ne ma ake wai budurwa? Kai ku ne za ku iya tunawa malam. Ka gaya mun mana. Malam Bala ya manta fa. Kwana 7. To alhamdulillah, duk wanda ya auri budurwa yana da matarsa, sai ya zauna kwana 7 a gidanta, sati guda. Sabbana. Da Annabi ya auri na Aisha, sai da ya zauna kwana 7. Idan mutum ya auro budurwa, bazawara, kwana 3 yake yi. Uwar gida sai ta bada haƙuri, ta rufe idanta, yan uwanta su zo su yi mata dannan ƙirji a lallabe ta. Kai kuma kai haƙuri, duk yan kajin da ka sayo da daddare ka rinka mata nata kason, da yar madarar da ka sayo da komai ka rinka kai mata. Da safe ka rinka zuwa kana gaishe ta, amma kanka je da kwalliya, dan ba sa so su ga kai kwalliya ka fito daga ɗakin amarya. Ka tafi da rigar ka kawai ka nuna ma kai al'amuran ma dai sai dai haƙuri. A yaushe haƙuri mana, ai ba ƙarya kai ba. Ka ɗan taya ta mana, ka ɗan taya ta damuwa haka da sauransu. To shi wannan bawan Allah da ya zo shi Malam, sai da ya shekara guda daga sati ɗaya sai da ya ƙara wata 11 da sati 3. Kuskure aka yi, ya zo ya yi wata ɗaya ta mai magana, ya ce, "Har ma za ki magana? Kina da bakin magana? Wata ɗaya kadai za ki min magana? Shekara ta fa 9 ina tare da ke, ni kadai daga ni sai ke." Ta ce sai ka je kai ta zama. Wala mutumin nan sai da ya share shekara guda ta gaji ta zama. Ya ce, "To in ƙara?" To kaga irin wannan mala akwai zalunci. Da haka dan Allah ku ji tsoron Allah. Haka babin ciyarwa, amana ce ku ciyar da 'ya'yan da kuka ajiye. Ku daina barin iyalanku da yunwa, ku daina barin iyalanku da talauci. Kamar yanzu misalin ma'aikata a nan da suke aiki a nan, alhamdulillah, a ci abinci mai kyau, wurin zama mai kyau, da wuta da ruwa da komai. Amma kana da matarka a ƙauye, a karmakalla, ka sani cewa wallahi Allah yana bin ka bashi hidimar da ka yi wa wannan matar a nan gurin, waccar ma fa tana da haƙƙi a kanka. Yanzu nan zaka zauna kai wata ɗaya, wata 2, wacce sai ka je mata weekend kwana ɗaya. In ka zo tafiya don wulakanci, wata ma sai Asabar kake tafiya. Kana zuwa Asabar ka kwana ɗaya, Lahadi sai ka haɗa jakarka zaka dawo. Nan kuma sai ka zo ka yi wata 2, duka an yi shiru an ƙyale ka, an ce wai larurar aiki ne. Babu tausayi, babu jin kai. Da ɗabi'ar da ake na cin amana har yanzu, mutum yana zaune da matarsa a nan, ku yi haƙuri da wannan karatun don Allah, ku yi haƙuri da shi. Mutum yana zaune da matarsa a nan, yana da wata matar a gida, sai ya ɗauki matan nan da suke tare, in ya je hutun sallah, wai ba za ta zauna ce sallar ta a nan ba, sai ya ɗauke ta ɗan sati 2n da zai yi, sai ya ɗauke ta sai su tafi. Kuma in ta je can ta ce sai an raba musu kwana tare da waccan. Kaji wani ce tab, duk ana yi. So duka irin waɗannan abubuwan ba su da kyau. Ku kiyaye amanar Allah, ku ciyar da matanku, ku shayar da su, ku kula da amincinsu da mutuncinsu. Sannan kuma duk mutumin da ya ajiye wata mata ya ƙi ya kula da ita, ya je ya lalata wasu mata, ya sani ya ci amanar Allah akan aure, sannan kuma ya yankan wa 'ya'yansa tikiti na alalata su. Man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk mutumin da ya je ya yi zina da wata ya, to sai an yi da nasa, ko da ku a katangar gidansa ne, ko yana raye ko bayan ya mutu. Wani lokacin akan guji neman mata, akan guji zinace zinace saboda tausayin 'ya'yanka mata. Kana da 'ya'ya mata, ka je kana neman 'ya'yan wasu matan kana lalatawa. Naka 'ya'ya matan sun fi waɗancan ne? Akwai irin ka marasa kirki da za su je su nemi naka 'ya'yan, tunda ka lalata na wasu. Kuskure ne dan mutum yana zama na bariki, yana wurin aiki, ya bar matarsa, ya ƙi ya kawo ta, kuma ya kama gida, kuma yana ɗauko matan banza yana kwana da su. Akwai musulmin da suna da irin wannan ɗabi'a. Yana da matarsa a gida, yana aiki ana aya Abuja akwai tsada wurin haya, Abuja ga rayuwar Abuja ba zan iya ba, kaza kaza, amma ya je ya kama ɗan apartment ɗinsa, kuma kullum yana da matar da yake kwanciya da ita. La ilaha illallah, hadhihi khiyana. Wannan cin amana ne, wannan yaudara ne, wannan ha'inci ne. Sannan kuma Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama an siffanta shi mutum ne wanda yake mai kulawa da amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Abu Sufyan ya ba da labari dangane da Hiraqal, ya ce na yi tambaya, an tambaye ni dangane da halin Muhammadu, me yake umartan ku da shi? Suka ce yana umarta da sallah, da gaskiya, da afaf, kamewa, da cika alkawari, da kuma bayar da amana. Ma'ana cikin sifar da aka tambayi annabi, aka tambayi bayanin yaya annabi yake, to yana ba da amana, wato baya cin amana. To kai ma ana son in an zo sifanta ka, a sifanta ka cewa kai ɗin nan mutum ne wanda yake baka cin amana. Kuma annabi sunansa Al-Aminu. Da haka shugaba ya kamata ya zama mai riƙe amana, ba mai cin amana ba. Ma'aikata gwamnati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce, riwayar a Imam Albani ya inganta ce, riwaya ce sahihiya, ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, wallahi ku bayar da hakkoki ga masu hakkin su. Duk wanda Allah ya dora masa nauyin wani, wallahi ya bayar da haƙƙi, kada ya ci, ya riƙe amana nan ya bayar da ita yadda aka danka masa. Yace ranar kiyama wallahi za a zo hatta yuqada lishatil jama'a min ashatil qarna'a. Akuya da ta tunkuri ko rago mai kafo da ya daki tinkiya da bata da kafo saboda bata da kafo, ko taure mai kafo da ya daki akuya mara kafo, Ko tunkiya mara ƙaho, wallahi a kiyama ba a tada kiyama ba sai Allah ya ce a tashi dabbobin nan su zo su rama. Idan kwaɗo ya taɓa hawa kan kwaɗo ya danne shi ya cuce shi kwaɗo, sai an tashi kwaɗin nan sun rama. Idan cinnaka ta taɓa cutar ‘yar uwarta, sai an yi sun rama. Idan wani rago ya taɓa dukan wani rago sun yi faɗa, kaga dabbobi ne ba su da hankali ko? Su ba za a sa su a wuta ko aljanna ba. Amma wallahi malam, kafin Allah ya mutane hisabi, sai an nuna wa mutane an yi sakayya tsakanin wannan dabbobi, sai kuma Allah ya ce da su kunu turaba, ku zama turbaya. Sai a ce ina mutane, ku zo ku hau layi. Haka duk wanda ya riƙe hakkin wani zai biya. Haka duk wanda ya riƙe maka hakkin ka, kada ya saka hawan jini. Ka je kai ta salati annabi, kai zikiri, ka ce Allah baka haƙuri, ka ce Allah ina jiran kayana ranar kiyama. Ko Allah ya biya ka a taskarsa, ko kuma shi wannan mutumin ya biya ka. Wannan shine tausayin da zaka ji mutanen da suke runguma da rubda ciki a cikin hakkoki wadda ba nasu ba, ko mutum ya lalata aikinsa na gwamnati da karɓar cin hanci da rashawa da albashinka. Kowa haƙuri yake, waye albashinsa yake isansa a Najeriya ko a wata ƙasa? Kowa haƙuri yake, duk wanda ka gan shi haƙuri yake. Amma me yasa zaka lalata rayuwarka, ka ciyar da matarka haram, ka ciyar da kanka haram, ka saka riga ta haram, ka saka agogo na haram, ka saka mota ta haram, ka gina gida da kuɗin haram? Wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghuzziya bil harami, fa anna yustajabu la. Haram, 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 haram. Dukiya, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Kawai mutum ya samu kuɗi ta ko'ina. Duk wannan halin da muke ciki da matsin da muke ciki, ba duk kuɗi ake nema ba? Wallahi malam, wasu suna samun kuɗi ne, wasu su wahala. Duk lokacin da ka ji ana wahala, to ko akwai masu samun kuɗi akan wannan wahalar. Kuma Allah ya kaddara ba a binne ɗan adam da kuɗi. Za ka tara, ka tara, ka tara, motar da kake hawa ta miliyoyin kuɗi mai tsada, ba kowa ya isa ya tunkare ka ba. Wallahi ba za a yi maka alfarma a kai ka kabari da ita ba. A kori kura ake jefa ka ciki. Ka mutu, ka duba wannan motar taka, za a iya kwantar da kujerarta a ce a kai ka, wallahi ba za su kai ka ba. Rigar da kake da ita mai bala'in tsada da kake alfahari da ita, wallahi ba za a kai ka da ita ba. Za a je a nemo kyalle ne mai mugun arha, wanda mutane ma yanzu ko ɗinka shi ba sa yi saboda arhar kyallen, da shi za a tukwikwiye ka, a naɗe ka, a je a tona rami a binne ka. To me a cikin duniya? Wanda kake gani kana tare da shi babba mai matsayi mai kaza mai kaza, in ka mutu ba shi zai ɗauki gawarka ba. Da yawa manya sun sha mutuwa a ƙasar nan. Ku lura waye suke riƙe makarar suna ɗauka suna kaiwa? Talakawa ne, miskinai ne. Bakunta a kabari bai da daɗi, musamman kuma in mutum ya tafi a kuskure, bai tafi akan sa'a ba. Mutuwa tonon asiri ce, mutuwa damuwa ce, musamman mutumin da ya kuskure bai gyara rayuwarsa ba, ya bi Allah, ya kyautata tsakaninsa da Ubangiji tabaraka ta'ala. So a daina yin gululi. Allah ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Yana daga cikin amana shine rashin yin gulul, ɗaukan hakki ba a raba ba, ɗaukan dukiya ko ta gwamnati ko adashe ko hakkin mutane. Duk wanda ya ɗauki kuɗin da ba nasa ba, ina jaddada muku, wallahi sai ya biya. A nan za ka yi duk abin da za ka yi, ka ci, ka more, ka shakata, ka yi duk abin da za ka yi. Za ka mutu, za ka tafi. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi, fayudau fihi mahjuran wahida, ahata bihi shuhubul iqtirabi. Haka mai zuhudu ya ce, a hankali za a rikito da kai daga babban gida, a sa ka a gidan ƙasa, baitu turab, a sa ka kai kai kadai, ba abokin hira, ba makoci, ba masinja, ba mai rakiya, ba bodyguard, ba direba, ba kaza, kai ɗaya za a zuba ka a wannan ramin. Mahjuran wahida, kai kai kadai, an ƙaurace maka, ana binne ka. Allah Allah kowa yake dawo gida. Wani abokinka ne, amma wallahi a wannan ranar da ka mutu sai ya sadu da matarsa, dan a nuna ma bai damu da mutuwarka ba. Wallahi, wallahi ya kai ka kabari ya dawo, kuma zai koma ya kwanta da matarsa ya ji daɗi da ita, kai kuma kana kabari. Akwai haɗari, akwai damuwa. Ida'atul amana min alamati sa'a. Akwai amanatu rusuli, amanar manzanni. Abu na ƙarshe, ya ku yan uwana, abin da yasa na rufe mana da wannan amana, mu sani sifofi ne na bayan Allah, manzannin Allah su ma suna da amana.
Kuma an ce mu yi koyi ne da su, fa bi hudahu muqtadi, kuyi koyi da su. Annabi Nuhu mutum ne mai amana. Allah ya buga mana misalin wasu annaba a cikin Alkur'ani. Kazzabat qaumu Nuhil mursalin idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Kaji Nuhu. Ga Annabi Hudu. Annabi Nuhu ba mutanen sun karyata shi, yace ya ku mutane na, ni fa annabi ne mai amana, amintacce a cikin ku. Sai Annabi Hudu, kazzabat adunil mursalin idh qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun. Shi ma sai ya rufe yace inni lakum rasulun amin. Annabi Hudu ma mai amana ne. Ga Annabi Salihu, shi ma Allah ce kazzabat samudun mursalin idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun. Shi ma me yace? Inni lakum rasulun amin, ni amintacce ne. Ga Annabi Lutu. Annabi Lutu da ya fama da mutane masu neman maza, namiji ya nemi namiji, wal iyazu billah, qauma sau'in fasiqin. Allah ce kadzabat qaumu Lutin al mursalin. Mutanen Lutu sun karyata manzanni, shi kaɗai suka karyata, amma tunda an karyata annabi ɗaya, kamar an karyata duka ne. Yace iz qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Duka waɗannan ayoyin gaba ɗaya cikin surat Shu'ara ne. Ga Annabi Shu'aibu har yanzu a cikin surat Shu'ara, Allah ya ce kadzabat ashabul aikatil mursalin. Ashabul aika su ne mutanen Annabi Shu'aibu. Iz qala lahum Shu'aibun ala tattaqun. Annabi Shu'aibu ya ce yanzu ku ba za ku ji tsoron Allah ba? Kun ga ina ta maimaita muku ala tattaquna, ala tattaquna, ala tattaquna. Babu annabin da yazo bai ce wa mutanensa su yi takawa ba. Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne mai aminci gare ku. Wannan shike nuna mana alakar takawa da amana. Ga manzon mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kafin a turo shi dama amini ne, kafin ma Allah ya ce zama annabi. Ka duba wani wanki da Allah ya masa malam, kafin a aiko shi su da kansu suka ce kai, wannan mutumin sunansa Aminu. Kana mashhuran bainahum bil amini, a tsakaninsu ya shahara cewa shi mutum ne mai amana. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hijira ya koma garin Madina, ya wakkala Ali bin Abi Talib, ya ce ka ɗauki duk ajiyan da aka bamu na mutane ka mayar musu gidaje.